Mutumin nan da ya daki yarinya akan mangwaro ya fito ya bada haƙuri. Rikici ya ɓarke tsakanin Aminu Sele da Nana Khadija. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta inda muka hango wannan mutumin da ya daki yarinya akan mangwaro. To yanzu fa ta kai ta kawo har ya samu daman ma da zai kafe kyamara ya fito ya bada haƙuri. Domin kuwa yanzu ya fito ya bada haƙuri, yana cewa ba laifinsa bane, laifin zuciyarsa ne. Sannan ya ba wa iyayen yarinyar haƙuri da dan Allah su haƙura, ba sai an je ga hukuma ba ko kuma kotu. A gaskiya dai a fuskar mutumin kamar ya nadama, amma kuma dai ba a sani ba a zuciyarsa. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum jama'a, ina yinin ku, ya azumi? Masha Allah. Jama'a, ina son amfani da wannan damar ne taimaka ba ma 'yan uwa maza da mata gaba ɗaya haƙuri, da kuma iyayen yarinyar nan da na zane ta. Ina son amfani da wannan dama in ba su haƙuri. Wallahi wannan abin ya faru ne bisa kuskure da kuma zuciya, kuma na yi nadama. Insha Allahu wannan abin bai sake faruwa ba. Wallahi ba halina ba ne. Jama'a, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Wannan abin ba halina ba ne, wallahi zuciya ne ya kwashe ni, gashi kuma inda ya kawo ni. Dan Allah a yi haƙuri, a yafe mu. Insha Allah wannan abin bai sake faruwa ba. Jama'a, a yi haƙuri don darajar wannan wata mai albarka, watan azumi. Na gode jama'a. Assalamu alaikum.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine rikici ya barke tsakanin Aminu Sele da Nana Khadija bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin, wato Aminu Kana Sele, ya fito yana ta magana akan masoyiyarsa, wato Nana Khadija. Inda ya fara da cewa Nana Khadija ita ta ja komai, me yasa za ta fito social media ta fara magana akan abin da suka yi na sirri? Sannan ya ƙara da cewa ita ta fara zuwa ta ce tana son shi, ba shine ya zo ya same ta ba ya ce yana son ta. Sannan ya ƙara da cewa har ta kai ta kawo tana ɗora wata 'yar uwarta mace tana cewa "my love" akan status, maimakon a ɗora shi a ce "my love", inda shi kuma wannan ne da yake ba shi haushi. Har ta kai ta kawo sun yi rikici yanzu a TikTok. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alama ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Yan uwa da abokan arziki, maza da mata, ina kowa da kowa fata alkhairi. Dan Allah ku haƙuri, zan yi wata magana. Ki kika ce ba kya so na Khadija. Ki kika ce ba kya so, ni ma kuwa kazalika na ce ba na so. A rayuwa, dukkanin mutumin da zai auri mace a rayuwa, har idan ba za ta ji maganar shi ba, to auren nan bai da amfani. Kai aure ne domin a yi farin ciki, kai aure ne domin a yi nishaɗi, kai aure ne domin ka raya sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yaya zaka auri mace wadda ba ta jin magana ka? Ta yaya zaka auri mace wadda ba za ta kula da kai ba? Ta yaya zaka auri mace wadda ba za ta yi ba abin da kake buƙata ba? Ni ba zan yi auren da zan zo ina da na sani a cikin shi ba. Ni ba zan yi auren da zan zo ina da na sani a cikin wannan auren ba. Duk abin da kika faɗa na ji. Me kika faɗa farko da komai da komai duk na ji. To bana son ka abin media ne. Yanda kike da voice, kike da record, ni ma ka ina da shi. Dukkanin abubuwan da kika san kina da shi, ina da shi. Kuma akwai wani abun da baki sani ba, da kika ce na raba ki da masoyanki. Ni baki raba ni da masoyana ba ne ba. Ni ba a raba ni da masoya ba, ko ni ban da masoyan ne? Akwai wanda suke suna da yawa suna nan. Saboda me? An ce matan mutum kabarinsa. Kuma Allah ya cewa da dole sai mun yi rayuwa da ke, kuma sai wannan abin ya faru. Kuma farko ke kika ce mun dan mama ba saurayinki ba ne ba. Dan mama ba saurayinki ba ne ba. Ke kika ce wannan yaron ta zaki soyayya da wannan yaron ba saurayinki ba ne ba. Ke kika faɗa min wannan kalmar, kuma ba yana nan har yanzu. Billahi lazi la ilaha illa huwa, a time din da muka wannan abin da ke, da na san dan mama saurayinki ne, da kin ga mun cewa dan mama saurayinki ne, idan an fara yin wannan abin, ka Allah ba abin da nake nema duniya ga lahira. Wallahi, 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 na rantsa da kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da na san dan mama a lokacin da na tambaye ki, kin ga mun ga kin ce dan mama saurayinki ne, wallahi ba za a yi wannan abin ba. To kin ce dan mama ba saurayinki ba ne ba, ke ba soyayya kuke da shi ba, kuna dai bidiyo, kuna content tare da shi. To dan na zo mun yi abu tare da ke shine illa? To kin ko ta nan kin faɗa mun ƙarya. Kuma abubuwan da ne miki, zamantakewar kawai da muke da ke a rayuwa Abubuwan da ne miki, wallahi ke baki mu abubuwan da ne miki ba. Banda gori, wallahi abin da ne miki, wallahi har ki mutu baki manta da ni ba. A zama ta kyau da maka da ke, abin da ne miki banda gori, wallahi har ki mutu baki manta da ni ba. To wasu abubuwan ba a tone tone, wasu abubuwan ba a faɗa su. Eh, kin ƙaru da ni, na ƙaru da ke, gaskiya ne wannan. Amma abubuwan da ne miki, wallahi kwata kwata su, me kika min? Me kika min ke? Me kika min tunda muka fara zama kyau zuwa yanzu? Me kika mini? To wani abun toshe kunne ake a shiru. Idan aka ce za a faɗa abun, kunya za a ji. Ni na ce ba zan iya auren macen da ba za ta ji magana ta ba. Na ce ba zan iya auren macen da zan sa doka ba za a ba. Na ce ba zan iya wani abun ba. Kika ce ba kya yi, ni ma na ce ba na yi. To sai me? Allah Ubangiji ya haɗa kowa da rabansa. Sai magana ta uku da zan yi akan Abba Mai Kumari. Ni ba ni ne na ce Abba Mai Kumari ya baki haƙuri ba, ƙarya ne. Ni ba ni na tashi Abba Mai Kuma da ya je garin ku ba, ya je miki tara ta arziki ba, ba ni ba ne. Ra'ayin shi ne a matsayinsa na abokina, ra'ayin shi ne a matsayinsa muna zaman tare, ya ga abin da muke yi bai kamata ba, bai dace ba, har ya je baki haƙuri. Amma ni ba na sa Abba ba. In kuma ni na sa Abba, na ce Abba ka je ka ce ka baka da haƙuri, ka fito ka gaya mini cewa ni na sata. Na fi ƙarfin in sa shi ya zo ya baki haƙuri. Ba a yi ki ba wallahi. Ni ba na sa Abba ya zo baki haƙuri ba. Wallahi in za mu shekara ba mai magana da ke ba, idan kina gaba na, Allah Ubangiji ya kona ni. Abba ra'ayin kai shine da kuma ai ga abin da ake yi bai kamata ba, a matsayinsa na abokina, na amina, muna tare, ya je miki magana har zai garin ku, har kika mai ya miki tare ta arziki, har kika watsa mai kasa ido, kika ci amana shi, kika mai ƙarya, sai kuma kika turo mai da wai suka ce ga abin da ke faruwa. Ko iya wannan abin da kika mai, Allah ba zai baki ba. Kin munafice shi, kin zalunce shi. To wai in tambaye ku ba mutane, wai ta yaya kana soyayya da mace, wai kaga tana ɗora wata ƴar uwarta, tana ɗora wata ƴar uwarta, wai tana sa mata my love, tana sa mata, tana ɗora wata ƴar uwarta mace, tana sa mata my love, tana sa baby, tana sa I miss you? Ta yaya zaka zo ka auri wannan macen? Ni ƙarya ne wannan abu in yi a yi da ni wannan abun. Abin yana bata min rai a matsayin ka ne wanda kake so, kaga tana post ɗin wata wai ita ce my love. Kai ba post ɗinka ba ana cewa kai my love ba, amma kai an yi post ɗin wata ana my love, ana my baby, ana kaza kaza, ana na yi miss ɗinki, na yi kaza ɗinki. Me kawo da abun? Dama a tsakanin mace da mace dama akwai soyayya dama. To ni ba za a yi wannan abun da ni ba. Kuma da kike maganar cewa komai yayi kaza kaza, me da me, me da me, banda sirrin menene menene, to ta inda aka wato ake sauka, ta TikTok muka fara, kuma ta TikTok din zamu kai ƙarshe. Kuma abokanai na da kike maganar cewa wai kaza da kaza, abokanai na su ne rayuwata duk duniya banda kamar su. Saboda me? Idan ina cikin masifa, su za su tambaye ni me yake damuna. Da ke ciwo abokina ɗaya mutunci, wallahi tallahi gwanda mu rabu ko da matar da zan aura ce. Saboda ina girmama abota, ina girmama abokanai na, saboda me? Su ne duniyata. Kafin ke da su na fara haɗuwa, kuma dan ke ba zan wulaƙanta su ba. Kuma haka zalika su ma ba zan bari su wulaƙanta ki ba, su ma ba zan bari su wulaƙanta ki ba. Kuma da suke magana ana ce miki bukka, ana ce miki bukka, ni tun da nake da ke na ta faɗuwa na ce miki bukka ko kuma na ce miki wani abun? Bana wannan abun. Su ma da suke faɗa lokaci ne, da kin yi haƙuri wata ran ba za su faɗa ba, wata ran ba za su faɗa ba. Kuma abokaina ba su ne wai za su zauna mun da ke ba, ni zan zauna da ke. Kuma na ce ba zan iya zama da ke a haka a yanayi yake ba. Na ce ba zan iya ba, na ce ba zan iya ba. Kika ce ki ba ba za ki iya ba, to sai me kuma? In kuma na ce idan aka gyara zan iya, aka ce ba za a gyara ba, na ce to kuma ni ba zan iya a haka ba. Me aibu na? Me aibu na? To sai maganar wai menene maganar da ke maganar menene bukka ko wannan, su suke faɗa wannan. Kuma wannan in kin yi haƙuri wata ran ba za su faɗa ba. Komai na rayuwa ɗan haƙuri ne. To ni daga wannan bidiyon insha Allah ba zan ƙara yin wani bidiyo ba a kanki, ko in ce wai ina tsaya tattauna ta magana a kanki. Wannan shine ƙarshen bidiyo na, shine last bidiyo na. Ba zan ƙara fitowa miki bidiyo ko wani abu ba, albarkacin Annabi Muhammadu wanda suke fita suke.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanunsu. Kun ji cewa wannan mutumin da ya daki yarinya akan mangoro ya fito ya bada haƙuri bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wannan mutumin da ya daki yarinya akan mangoro har ta kai ta kawo yanzu yana da right inda zai fito ya yi magana ya bada haƙuri.
Inda da fara da ya fara ba wa iyayen yarinyar haƙuri da dan Allah su yi haƙuri, ba sai an je ga hukuma ba ko kuma kotu. Sannan ya ƙara da cewa dan Allah iyayen yarinyar nan su yi haƙuri, ba laifinsa ba ne, laifin zuciyarsa ne. Sannan kun ji cewa rikici ya ɓarke tsakanin Aminu Kano Sele da kuma Nana Khadija bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda yanzu shine yake ta trending na Aminu Kano Sele ya fito yana ta magana akan wannan masoyiyar tasa, wato Nana Khadija, inda ya fara da cewa Nana Khadija ce ta zo ta same shi ta ce tana son sa, ba shi ne ya je ya same ta ba, don haka bai zai yiwu ba ta dinga fitowa social media tana faɗan sirrinsu. Sannan ya ƙara da cewa tana ɗaukan hoton wata tana ɗora a status tana sawa "my love" da dai sauransu, shi kuma ba ta sa shi, inda akan wannan ne dai ya hasala ya fito yake ta surutu a TikTok. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.